Ya ku ‘yan uwa masu girma, kutubarmu a ta yau tana gargaɗi ne ga kada mutum ya wuce gona da iri a cikin abin da Allah ya azurta shi da shi na dukiya. A daidai lokacin da wasu cimakan ya zame masu wani irin bala'i da fitina. Shi yasa wani yake ba mu labari jiya na wani dan uwa da ya rasu, ‘ya'yan suka ci gado. A bugun farko sai aka ba ma yaron biliyan 3 kafin a gama tattara shauran kayan. Biliyan nawa? Biliyan 3. Da aka gama tattara kayan, abin da ya zo ma yaron kuma biliyan 6. Sun zama nawa? Sai yaron da kansa yake cewa, "Ai baba, wuta zai shiga." Haka kowa ya ce, "Subhanallah. Ai baba, wuta zai shiga." Don me? Shi ma abin wato ya zo masa da mamaki. Da haka duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi ijiyar arzikinsa, ya ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ka bar dukiyan nan a baya, dole sai ka ba da bayanin ta inda ka samo su, ta inda kuma ka kashe su. Wasu motoci suke jerawa a gidaje. Mutum motocinsa guda bakwai, takwas, kowanne bai kasa da miliyan 100 ba. A daidai lokacin da yana da 'yan uwa a kauye mabukata suna cikin tsananin buƙata. A daidai lokacin da in har ya ƙirga a makwabtansa, akwai waɗanda suke da kyar suke ci. Wasu daga cikin waɗanda Allah ya ba su ijiyar arzikinsa, kyama suke ma su fidda ainihin haƙƙin Allah daga cikin dukiyar. Ba wanda ya kai Allah adalci, ya baka arziki, in ya kai nisabi ya ce raba shi gida 40, ɗaya cikin 40 ɗin nan za ka ba da. Amma duk da haka sai mutum ya ringa ƙoƙari bayarwan ma ba zai bayar da shi ta hanyar da zai amfanar da wani ba, zai kacaccala shi. Ba abin da ke faruwa ba kenan? Ko ba abin da ke faruwa ba kenan? A ce a ba wani 10,000 zakka ne, kai ma ka je ka yi ƙoƙari ka juya shi, bari kai ma ka iya fidda zakka. Mahaukaci. Wai ya je ya juya 10,000 bari shi ma ya ba da zakka. Ban sani ba ko wanda Allah ya bashi shi yake fidawa a yanzun a 10,000 ya fara ko yaya. Wani don bakin ciki kara wani ya amfana, sai an kacaccala shi, an kacaccala shi, an yi mai gunduwa gunduwa. Kai, wasu ma har daga cikin zakkan zai ijiye, in har aka zo ana neman gudunmawa daga na zakkan ne zai ba da. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an me? An nafsi. Kaga mutum na rowa har mai wa Allah madaukakin sarkin ma da ya bashi arzikin rowa, amma kuma zai iya israfi. In za a yi birthday na matarsa, za a yi birthday nasa, za a yi birthday na gidansu, za a yi birthday na wane ne, waje za a je a kama a kashe makudan kudade. A yi shagali, a yi masha'a, A sha abin da za a sha. Daidai lokacin da direban da ke gidansa ba abincin da aka dafa a gidan na ranan ne za a bashi ba. In ma ya yi sa'a sai a mai dumame, in ya yi sa'a kenan. Na taba ba mu labari wani direba da yake tafiya da mai gidansa. Yara suna ta ciye-ciye, a ci wannan, a ci wannan, a ci wannan, a ci wannan. Shi kuma an ce ya yi sammako ya zo, da haka ko karyawa bai yi ba a gidansa. Ya fara tuki. Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, sai ya je bakin wani gada, sai ya tambayi mai gidan, "Oga, wannan gadan guda biyu ne, na daman zan bi ko na hagun?" Wannan ba wai tatsuniya ba, hakan abun ya faru. Yake tambaya mai gidan, "Gadojin nan guda biyu da ke gabana, na daman zan bi ko na hagun?" Ya ce, "Tsaya, tsaya, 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 me ke faruwa?" Sai ya gaya ma abin da ke faruwa. Kila a gidansa bai bar wani abu wadatacce ba a gidansa. Shi ma bai cin ba, balle ya ba ma na gidansa su ci. Amma mafiya yawa sai ka ga 'ya'yanmu ma suna tattaka abincin a daidai lokacin da mabukatan ma na tare da mu a gidajenmu. Da haka hutubar tana mana kashedi ne da kada mu yi israfi da almubazzaranci da abin da Allah ya ba mu ijiyarsa na arziki da dukiya. Kar kyama da jin kar wani ya haye ya hana mu yin abin da ya dace. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya ku 'yan uwa masu girma, kamar yadda ni ma nake wa kaina da wannan wasicin. Domin jin tsoron Allah madaukakin sarki ita ce ma'auni na mutunci a wajen Allah madaukakin sarki. Domin wanda yake da ɗaukaka a wajen Allah madaukakin sarki mai mutunci shine wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Lalle ya ku 'yan uwa, daga cikin ni'imomin da Allah ya mana manya-manya a ga bayinsa akwai ni'ima ta dukiya. Ni'ima ta dukiya. Dukiyan nan Allah madaukakin sarki ya sanya shi jigo wajen gyara rayuwar a nan duniyar da kuma gyara addini. Ya yi umarni da a kula da ba wa dukiya kariya. Bai haramta mana neman dukiyan nan ta hanyar halas ba, da kuma bunkasa dukiyan nan ta hanyar halas ba. Allah ya shar'anta mana hanyoyi na tara dukiya ta hanyar halas, da yadda kuma mutum zai ci gaba da bunkasa arzikin nan ta hanyar halas. Sai dai idan mutum ya so ya shiga hanyar riba, wanda kuma Allah zai ringa zare albarkan ne daga cikin dukiyar da akwai riba a ciki. Yamhaqullahu riba wa me? Wa yurbi sadaqat. Abinda kawai Allah madaukakin sarki ya hana, tozartar da dukiyar da kashe dukiyar ta hanyar da ba a hakkinsa ba. Shi yasa ya zama wajibi akan kowane musulmi ya zama ya kasance mai daidaito, mai tsaka-tsaki a cikin dukkanin al'amuransa, kada ya wuce gona da iri, kada kuma ya kasa yin abin da ake so ya yi, kada ya yi israfi, kada kuma ya wa kansa rowa. Shi yasa daga cikin siffofin da Allah madaukakin sarki ya ambata mana na muminai, Ya ce su in ne idza anfaqu lam yusrifu, in suka zo kashe dukiyar ba sa israfi.
وقال سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله.
Ba sa wuce gona da iri. Ko su kashe dukiyar nan ta hanyar da bai dace ba. Walam yaqturu, ba sa kuma rage, wato su ce a'a, ai bari dan rage kadan, kamar yadda wasu suke yi a yanzu. Kamar yadda na fada, zakkan ma sai an wa Allah toge, sai an wa Allah toge. Kana da miliyan 40, a cikin 40 na fidda guda ɗaya, haka sai an yi da gaske, sai mai imani. Kana da miliyan 100, miliyan 2 da dubu 500 kawai ake so ka fidda kacal. Shauran 97 da 500 in nakan ne har yanzu. Amma idan mutum ya ware biyu da biyar in nan, biyu da rabin nan, a maimakin ya nemi daga cikin 'yan uwansa wanda zai ƙarfafa, sai ya yi yaya? Sai ya sanya a ƙofar gidansa a zo ana layi, sai ya je ya samu 10,000 10,000 ko 20,000 20,000, ana layi. Allah ya gafarta masa, akwai wani bawan Allah da ya rasu yanzu, shekaru a 30 can baya, haka zai ringa sa mutane bayan sallah asubahi, ka ga yadda da mata da maza haka ake tururuwa ana bin layi, za ka karɓi zakan wani na abun da la yusminu wala me wala yughni min ju. Ko miliyan 2 da 500 inda ka mika ma wani yanzu cewa je ka fara wani abu, kar ka zarge shi in badin ma ya zawo yana da karin buƙata, don a Najeriyance yanzu me zai maka? Haka ne ko ba haka ba ne? Ɗan kasuwan nawa nawa kasuwancinsu yau ya tsaya don ka saya yau, in ka koma da jarin da riban gabaki ɗaya ba zai sake isan ka sayo wani ba. To in ka zo ka ba wani abun da bai taka kara ya karya ba, kuma wai kana mai wasiya shi mai je yi ƙoƙari, wannan zakka ne fa, wannan zakka ne, ka je ka yi ƙoƙari. Ka san da sai a ce to ban ce ka je ka kara aure ba, to ba magana auren ma yake yanzu, magana mai ya iya ci abincin ne ma da shi ne ake yanzu. Na haka karamci da kyauta da ciyarwa fuskoki ne ko hanyoyi ne na alkhairi, wa'anda kuma tabi'u ne manya-manya a san mutum wajen bayarwa, ba marowaci ba. Don idan wanda ya baka marowaci ne, ba kai kadai ba ne, ba zai baka ba, amma sai ya zaɓe ka, sai ya mika maka kai, ya kuma kwadaitar cewa ka bayar, har kuma ya sanya lada mai yawa ga mai bayarwan. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, ya ce me? Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, sai ya ce me? Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Amma a yau an talauta mu, don wannan talaucin da muke cikinsa ba talaucin Allah da annabi ba ne. Mai shin ma yanzu kuka yake. Akwai wanda yake bani labari kwanaki, ba yi sati 3 ko 4 ba, ya ce ya san wani wanda ya yi ritaya daga banki, da aka bashi abin da za a bashi yake jujjuyawa, yana jujjuyawa, har ya kai ga shi ma yana da ma'aikata a karkashinsa su 25. Ya zuba nan, ya zuba nan, ya zuba nan, duk sai aka riƙe kuɗin. Ya zai rage dubu miliyan 50, ya ce kai, miliyan 50 ɗin nan bari da na riƙe shi, kada na je na saka shi a wani waje. Kuɗin makarantar yara da kula da gidansa, miliyan 50.
Shi wannan mutum yake gaya man abin da ya zo ya ba shi labarin ya rage masa bai fi 12,000, miliyan 12 ba daga cikin miliyan 50. Yana ma roko inda ya je sassaka kuɗin da kwangilolin da ya yi, ya ce kuɗin ma nasa da ya zuba amma ba shi kayansa, bai son riban. Shi yasa na ce maka a mafiya yawan talaucin ma da gangan ne, ba na Allah da annabi ba ne.
الناس بالمباهاة
A daidai lokacin da kuma wasu gasa suke yi wajen sayan motoci.
ولا
Wani ya sayi na miliyan kaza, ne ma sai na saya. Ya sai zo. Kana jin Hausa ne? Kana jin Hausa? To ka maimaita abin da zan faɗa yanzu. Ashhadu alla ilaha ilaha, ashhadu, mu fara daga farko. Alla ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana abin da ka fada, ka ba da shaida babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ka kuma shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Da haka da wannan abin da kai furuci da shi yanzu ka zama musulmi, da kai da ni da mu gabaki da mun zama iri ɗaya. Ka gane? Wani suna ne sunanka da? Patrick. To wani suna ka fi so? Na san kana da abokanai musulmai. Eh? Kana son Sadiq? To ai ni ne Umar inka. Eh. Da haka sunanka shine Abubakar Sadiq. Abubakar Sadiq. Sunanka waye? Sadiq. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kai da mu gabaki da kan wannan tafarki na addinin mu. Sai ka je yanzu za a yi maka bayani na abin da ya yi saura, sai ka zo mu yi sallah tare da kai insha Allah. Da haka yan uwa masu girma, kar mu wuce gona da iri a yayin da muka tashi kashe dukiyoyinmu. Yin haka na zama dalili na tara laifuffuka manya-manya. Kada mutum ya kasance a yayin da ya tashi kashe arzikinsa yana kashewa ne don nuna isa da riya da neman yabon mutane a maimakin neman yardan Allah madaukakin sarki. Al-israfu shine wuce ainihin haddi, gona da iri wajen kashe dukiya. Sannan kuma tabzir, almubazzaranci, shine mutum ya je ya sarrafa dukiyarsa a inda ba hakkinsa ba, ko a cikin wani abun da Allah ba zai yarda da shi ba. Don haka wa'annan da israfun da tabzirin tabi'u ne guda biyu munana wa'anda ke fusatar da Allah madaukakin sarki, wa'anda kuma ba wani mai hankali lafiyayye da hankalinsa zai iya kamawa da wannan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya mana kashedi ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kada ku yi almubazzaranci, domin wa'anda suke almubazzaranci sun kasance ‘yan uwa ne ga shaitan. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Haka Allah ya sake fada ya ce kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha, kada ku yi tasrifi. Kaga mutum abun bakin ciki, in ma ka je inda ake walima ko wani waje an gayyaci wani, sai mutum ya zuba abinci fiye ga abin da shi ma ya san ba zai iya cinyewa ba, amma don kwadayi ya ce to in ban ce a nan ba yanzu Allah kada ya san ranar da zan sake samun irin wannan damar. Da haka sai ka ga mutum ya cika kwano yana ta karawa, duk kowanne da aka buɗe marufinsa sai ya ce wancan, in aka buɗe wancan wancan, haka kowanne sai ya yi ma abincin cin kuturu. An gane cin kuturu? Ku yi haƙuri, kun san koyon Hausa nake yi ko?
Cin kuturu shine komai da ya gani sai ya sa hannu a ciki, zan ci wannan, zan ci wannan, zan ci wannan, zan ci wannan, har ya ci abinci mai kasa tashi. Inna Allah innahu la yuhibbul musrifin. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ci, ku sha, ku sanya tufafi, ku yi sadaka, kada ku yi israfi, kada kuma ku sanya kayan don girman kai. Ya ku ‘yan masu girma, ku kiyayi yin israfi da almubazzaranci cikin dukkanin al'amuranku na rayuwa, domin israfin nan kan zama sababi na jawo hushin Allah madaukakin sarki. Domin Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gaya mana ƙarshen masu israfi, wa annal musrifina hum ashabun nar, cewa ƙarshen mazauninsu ita ce wuta. Haka nan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce ba zai shiryar da waɗanda suke yin israfi ba, makaryata. Ya ku ‘yan masu girma, ku sani cewa daga cikin abubuwan da suka watsu a tsakankanin al'ummanmu a yau akwai israfi wajen yin walima. In aka ce za a yi walima, in ma walima ta aure ko walima ta wani abu daban na nuna farin ciki, sai ka sha mamaki a yayin da ka sami kanka a wayannan wajajen. Idan ma ka dibi abinci ɗan kadan don ka iya cinyewa ga baki ɗaya, abin sai ya zama da mamaki, sai a dinga kallon ka. Wani sai ya sa na kaji, wani sai ya sa kifi, wani sai ya sa dambu, wani sai ya sa kaza. Sai aka yi rashin sa'a ma wani wataran aka bar wani kwano ba a buɗe ba, mai gidan yana cewa a bar wancan kada a buɗe, wancan ya ce a wancan da ba a buɗe ba nake so na ci. Da aka zo ashe kwanon zogale ne. Ba dama kuma ya sake tafiya wani waje, sai dai ya tsaya ma mene hakan kwadai ya samu aiki kenan. Da haka ya ku yan uwa, kada mu yi almubazzaranci a cikin al'amuranmu baki ɗaya. Kar abin da ke faruwa yanzu na gasa tsakanin matasa wajen saye-saye abubuwa na more rayuwa, har ma da waɗanda ba za su yi amfani da shi ba, marasa amfani. Ka tara motoci na miliyoyin nairori a gidanka, ɗaya za ka hau lokaci ɗaya, a gefe ɗaya za ka zauna, kamar yadda ɗan maraya yake cewa, ko mota nawa kake da shi, guda ɗayan ne dai za ka hau lokaci ɗaya. Ko a Najeriyance ma yanzu zuba mai a wayannan motoci ma ai jidali ne. Ko gidajen ma da mutum yake da shi, yana da gida a London, yana da gida a kaza, so ɗaya ne dai yana nan in dai a Nigeria ne, a Nigeria yake, na London sai da a rufe su. Menene amfanin? Ban ce haramun ne ba, amma yi wa kanka tattali ma gobe kiyama mana. Dukiyar na ka bar su a baya, ya zame maka fitina da bala'i. A gurguje, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyamah, babu wanda digadigansa zai gushe a ranar kiyama hatta yus'alu an umrihi, sai an tambaye shi game da waɗansu ababe kamar guda biyar. Sai an tambaye shi game da rayuwarsa, ya ya tafiye da rayuwarsa. Kai ne mai guje-guje nan da can da can da can da can. Mutuwan nan in ta zo sallama ɗaya take yi. Sannan a tambaye ka game da ilimi sanar, wato ilimin da Allah ya sanar da kai, yaya kai aiki da shi. A tambaye ka kuma game da dukiyar da Allah madaukakin sarki ya baka ijiyarsa, a ta yaya ta tara su, ka tara su, a kuma me ko a ina ka kashe su. Ga mabukata nan, shi yasa halin wayyo da muke cikinsa a yanzu, muna kira ga masu hannu da shuni, kuna yi ku kara budewa. Hannaye Allah madaukakin sarki da ya yi maku a buɗe yake ko da yaushe. A ta yaya ka tara arzikin?
A me ka kashe arzikin? Ku ji tsoron Allah Madaukakin Sarki, ku tausaya ma bayin Allah Madaukakin Sarki. Sannan a tambaye ka a game da jikinka da Allah Madaukakin Sarki azurta ka da shi, ya halicce ka, ya maishe ka dan Adam, tun ya baka kunnuwa, ya baka idanu, ya baka komi, ya baka koshin lafiya, sai an tambaye ka ta yaya ka gudanar da jikinka. Ku ji tsoron Allah Madaukakin Sarki a cikin arzikin da ya maku na dukiya, ku masa godiya a bisa ga ni'imomin nasa, ku ciyar ta hanyar halas, ku kyautata ma mabukata, kada ku kasance masu yin israfi, sai in har za a yi buki a gidanku ne ake sanin cewa kuna da arziki. Ku ciyar, ku taimaki bayin Allah Madaukakin Sarki, ku sauƙaƙa ma bayin Allah Madaukakin Sarki, ku tausaya mana. Don kada ku ce ashe liman ya fi da kansa, liman na cikinsu. Ba ku yadda ba ko? Allah Madaukakin Sarki ya karɓa mu daga baki ɗaya. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya azurta mu da arziki na halas. Allah Madaukakin Sarki ya kuma azurta mu da zuciyan bayarwa. Domin samun arziki daban, zuciyan bayarwan kuma wani abu ne daban. Wani yana da shi, amma in ka gan shi, ka ce za ka zuba mai miyo, amma yana zaune ne akan biliyoyin nairori, wanda ma ko ciwon kai yake ji sai ya ji ya roki kuɗin da zai sayi paracetamol. To kaga wannan marowaci ne na kin karawa, har ma yana hana kansa jin daɗi. Allah Madaukakin Sarki ya taimake mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.